To, wata sabuwa dai tsakanin ƙasar Amerika da Rasha. Amerika ta sake kama wani jirgin ruwa na dakon mai a ƙasar Rasha a kan teku. Inda Rasha Putin ya yi gargaɗin cewa Amerika ta saki wannan jirgi idan ba so take ba a fara yaƙin duniya na uku. Idan ba so take ba yanzu a soma yaƙin duniya na uku. Haka Putin ya gargaɗe su. To, su Amurka in ba gani suka yi ba an soma kin sun ji ba sauƙi. Su duka wannan maganganun ba kai musu ba suke. Su yaƙin ma suke son a yi. Inda a yau kuma Putin ya sun sake tura wani jirgin ruwan na dakon mai. Inda Putin ya haɗa shi da jami'an tsaro su raka shi domin ba da kariya ga wannan jirgi. Domin sun samu bayanai na cewa Amurka ta shirya fa ta dinga kame musu jiragen ruwa a kan ruwan nan. To, dalilin da ya sa yanzu suka aika shi tare da jami'an tsaro wanda za su ba da kariya ga jirgin. To, Allah ya kiyaye. Wannan sa'in sa dai takun saƙa da ake da manyan ƙasashen wannan. To, Allah dai ya kare mu, mu dai Allah ya kare mu ƙasashen Afirka. To fa ta ɗau zafi hallau dai Rashar Amerika. Putin fa abin nan ya hassala shi na dahe jirgin ruwan shi submarine da Amurka ta yi. Sai martani yake ƙara maidawa, ko in ce sai gargaɗi yake ba ƙasar Amurka. Ya ce wannan abu da suka yi ba su ba ne farau. Su sani wannan abin da sun kai ma kamar satar fasaha ce ma sun kai daga ƙasar Rasha. In dai wajen dahe jirgin ruwa ne submarine a ƙwace shi. To, wannan su nasu wasa ne. A wurenta sun ka koya. Putin ya ce Rasha ba za ta taɓa yafewa ba ko ta taɓa gafartawa wanda ya lalata mata arzikinta ko ya riƙe mata arzikinta ko kuma ya ɓannata mata dukiya. Ba za ta taɓa yafewa ba, ba za ta taɓa gafartawa kuma ba ta mancewa. Sabida ya ce Rasha ba ta, ya ce Amurka tana wasa da wuta ne. Amurka wasa take da wuta. Domin Rasha idan ka ƙwanƙwasa ƙofar gidanta, ka ƙwanƙwasa musu, ka ƙwanƙwasa ƙofar gidan Rasha da tsangwama, ya ce to amsar za ta same ka a bayan gidanka ne. Kenan ku fassara mana me Putin yake nufi da wannan karin magana. Allah sa mu dace.